Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike da ƙarin sunayen waɗanda yake so a naɗa a jakadu a ƙasashe ga Majalisar Dattawa. Rwanda da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Washington na Amurka. Shugaban Rasha Vladimir Putin na ziyara India domin tattaunawa kan harkokin kasuwanci da faɗaɗa alaƙar tsaro. Ga labaran bi da bi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike wa Majalisar Dattijan ƙasar jerin sunaye 65 na waɗanda yake son naɗawa a matsayin jakadun ƙasar a ƙetare. Jerin sunaye da ke matsayin kashi na uku da shugaban ke aike wa majalisar don tantancewa tare da sahale naɗinsu. To sai dai tuni aka fara ƙorafe-ƙorafe game da yawan mutane da dama da yankuna da suka fito kuma da ƙwarewa, wato cancantar waɗanda ke aikin wannan jeri wanda ke cikin wannan jeri. Kan hakan ne kuma muka nemi ji daga masanin diplomasiya Ambasada Suleiman Ɗairu, wanda ke cewa.
Bisa ga abin da sunayen da shugaban ƙasa ya bayar, ni zan ce akwai sunaye wanda ba su cancanta ba, amma kuma shugaban ƙasa yana da iko yi abin da ya ga dama. Mu kuma za mu yi ƙorafi cewa bai yi abin da ya kamata ba. Akwai mutane da yawa da bai kamata a sa sunaye sun yi aiki ba wani abun tasiri da suka yi. Yanzu kuma an zo za a ba su jakadu. Amma da zama jakada kaman baiwa mutane ne waɗanda suka yi yaƙin kamfe, amma aikin jakada daban ne. Duk wanda ya san wannan aiki ya san professional job ne. A ba professional su yi, ba ɗebo mutane waɗanda su san komi akan wannan aiki ba a ce su je su yi. In suka je ba za su iya yin aikin nan ba, sai dai offices da suke ƙarƙashin su su yi musu wannan aiki. Kuma yawancin su 'yan siyasan nan, ko da ma an tura su waje, ba su cika zama a can ba, suna Najeriya ne yawancin lokaci.
Ambasada Suleiman Dahiru. To shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rantsar da tsohon babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa mai ritaya a matsayin ministan tsaron ƙasar. A lokaci da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan rantsar da shi a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a jiya Alhamis, Christopher Musa ya jaddada aniyarsa ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar. Ga dai kaɗan daga cikin jawabinsa.
My immediate priority is to make sure that defense.
Abin da na sa a gaba shine tabbatar da cewar an samu cikakken tsaro a ƙasa, haɗin kai tsakanin sojoji da sauran hukumomin tsaro da duk 'yan Najeriya, kamar yadda muka saba cewa tsaro alhakin kowa ne. Wannan haɗin kan ne ya kamata mu samu kuma mu yi aiki da shi. Kuma ina tabbatar muku cikin ƙanƙanin lokaci 'yan Najeriya za su ga sakamako. Ina so yin amfani da wannan damar in gode wa dukkanin 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya sun nuna min ƙauna, kuma zan ba su tabbacin cewa zan yi dukkanin abin da ya dace don ganin Najeriya ta samu tsaro. Na gana da mai girma shugaban ƙasa, kuma ya sake jaddada aniyarsa ta dole ne mu tabbatar da cewa Najeriya ta samu tsaro. 'Yan Najeriya su yi bacci da ido rufe, su koma gonakinsu, a buɗe makarantu ba tare da an ci zarafin ɗalibai ba. Za a yi tafiya da kowa da kowa don tabbatar da cewa Najeriya ta samu ci gaba daidai da ƙudurin mai girma shugaban ƙasa.
To make sure that Nigeria continues to grow in line with the renewed program of the Mr. President.
Sabon ministan tsaron Najeriya. To majalisar ministocin Burkina Faso ta sanar da shirin shugabannin sojin ƙasar na dawo da hukuncin kisa wanda aka soke a shekarar 2018. Ma'aikatar yada labarai ta Burkina Faso ta bayyana cewa sabon kudirin dokar hukunta manyan laifuka zai sake dawowa da hukuncin kisa ga wasu laifuka irin su cin amanar ƙasa, ayyukan ta'addanci da leken asiri. Amnesty International ta ce rabon Burkina Faso da aiwatar da hukuncin kisa tun a shekarar 1988. Hukumar kula da gandun daji ta ƙasar Ghana ta sanar da kama mutane 21 da ke ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba, ciki har da 'yan ƙasar China 11 da kuma 'yan Ghana 10 a wani samamin haɗin gwiwa da jami'an tsaro a cikin dajin Yakombo da ke gundumar Obupi na yankin Savannah.
Sanarwar ta ce tun ranar Talata haɗakar jami'an tsaro da suka hada da na kula da gandun dajin suka kai samamen bayan samun wasu bayanan sirri kan ayyukan masu haƙar zinari ba bisa ka'ida ba.